To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Ina jin yau barin ƙara ɗan hasken littafin nan. Yawwa, an riƙe inda muka yada zango. Ina za mu tashi yau? Na'am? Ina za mu tashi yau? Ina za mu tashi yau? Ko an manta? Na'am? Sabon feji? Sabon feji, sabon topic ko kuwa? Da haka? Kun yadda? To wannan sabon topic ne, to wanne ne? Wanne ne ba wanne ne ba? Mun gama abin da ya shafi baitu Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ko? To yau za mu tashi abin da ya shafi intizarul wahayi ko? Yanzu ai muna intizarul qa'im ko? Intizarul zuhurul qa'im alaihi salam. To an yi intizarul wahayi, sauraron yi wa manzon Allah wahayi, wato an riga an haife shi. Bari mu dora. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalin wal akhirin. In an duba za a ga shafi na 34 ko kuma sama. Fi intizaril wahayi, a lokacin sauraron wahayi. Yanzu ba intizarin wiladati annabi Muhammad ba ne ba sallallahu alaihi wasallam, ba kuma intizarin zuhuri Muhammad ba ne. A'a, yanzu malama sannunku ana intizarul wahayi ne yanzu, sauraron a farewa annabi Muhammad wahayi, wato already annabin yana nan kenan. To shikenan, bari mu ji me ake cewa. Ala mau'idin ya Muhammadin. An lura kamar yadda amana ce alƙa'im ajil ajil ya ƙa'im ko? To wannan kamar taken haka ne, ala mau'idin ya Muhammad, muna nan bisa alƙawari. Wani alƙawari na jiran fara wahayi, kawai mu amshi abin da Allah ta'ala ya maka wahayi. Amma wani aƙida ta kowa da kowa ce ko kuwa? Ta iyayen gidansu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallam. Tilka Makka, wagga ita an Makka. Kuma wannan shine slogan ɗinsu, ala mau'idin ya Muhammad, muna bisa alƙawari naka ya Muhammad sallallahu alaihi ka wa ala alika. Wa hadha alam, wannan duniya, fi intizaril bushara, tana sauraron bushara. Busharar wa? Bushara ta annabawa da sai gabata, kuma sai khususan bushara ta Annabi Ibrahim salamullah alaihi, ko addu'ar Annabi Ibrahim. Wa an ya tahaqqaqa addu'a, muna sauraron bushara ta tabbata, muna sauraron addu'a ta tabbata. Addu'ar wa? Kuna biye da ni? Ke ce du'a wa abil anbiya, addu'ar baban annabawa alkabir, babba, baban annabawa babba. Wanne? Shine aka ce Khalilur Rahman, bada ɗayan Allah mai rahama. Manhu? Ibrahim alaihi salam, shine Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata a gare shi. An lura, al'alamin yantaziru, duniya tana sauraro, ko halittun duniya suna sauraro. Da aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko? To alam duniya tana sauraro, ko halittun duniya suna sauraro na abin da ya shafi zuhuri. Kamar yanzu yantazir alam zuhuri qa'im alaihi salam, ko yaushe aka yi magana za a ce ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif. Wa abin nan, wa tarihu yaftahu afaqahu, tarihi yana buɗe afaqahu, ɓangarorinsa. An lura, ɓangarori, ɓangarori. Kamar yanzu misali an yi wani abu a harka da aka kira shi da sabon shafi ko? Sabon shafi a me? Kaga a cikin harka ɗin ne gaba ɗaya, amma tana da ɓangarori kala-kala, daban-daban, daban-daban. Yanzu an yi shafi na haihuwa annabi, komai ya bayyana, an gane an haifi annabin ƙarshe. Kuma kamar yadda wancan satin muka karanta irin yadda aka rinka bushara, da yadda hata sai dai Abi Talib ya sai da Fatima binta Asad bishara ta haihuwa annabi.
Ga shi kansa wannan, tunda an haifi annabi, to yanzu an buɗe sabon shafi. Da ana intizarin tabbacin za a haife shi, to an haife shi, yanzu sabon shafi ya zo. Manzo Allah ya taso ana rayuwa ta abin da ya shafi ƙuruciya da ba shi tsaro da su Abu Talib salamullah alaihim suka rinƙai. To duk wannan ya wuce, yanzu kuma ga Muhammadu din, yanzu ana sabon shafi na jiran a fara ya annabu abin nan wahayi. An lura to da karɓan addu'an Annabi Ibrahim. To sai ya ce mana abin nan ya shuku wal baitul haram, kuma masjidil haram shine baitul haram, masallaci mai alfarma na nan Ka'aba kenan. Yashku wathaniyatul mushrikina, tana kai kukan wathaniyatul mushrikina, gumakan mushrikai da aka tattara a cikinta. Kun gani ko? Suna da gumaka wajen 300 aka ce da 60. Babban su shi a Hubal, akwai Manata, akwai Lata, akwai Thalithatul Ukra. Wannan duk manya manya ne haka masu raba aiki. To akwai 360 a cikin Ka'aba wanda ana bautar su. Ina jin akwai na yara, akwai na mata, akwai na 'yan mata, akwai na mata aure. Duk wannan Ubangiji ne. In ga akwai na dattawa, yawwa, daɗa da sauransu, da 'yan kasuwa, da na 'yan kokowa, da na ubangijin mayaƙa. Duk kowane ɓangare yana da nasa ubangijin da za su zo in sun zo bauta a ce ku su waye, ce su ne, ce to nan za ku yi naku yana nan da idan sa dara dara, an kunje za ku ga yana kan ka gani ko. To saboda haka yanzu wannan Ka'aba din tana yashku wathaniyatul mushrikin, tana kuka, tana kawo kukan gumakan mushrikai. Al'alam ya binti zari abin nan an lura duniya tana cikin abin da ya shafi saurare. An tujabu da'awa, addu'ar Annabi Ibrahim ta karɓu. Wace da'awa? Shine ce da'awatu Ibrahimu yawmu rafa'a yadaihi biddu'a. Addu'ar Annabi Ibrahim lokacin da ya ɗaga hannu a sama ya roƙi Allah. Me ya roƙi Allah? Wa huwa yuskinu Hajara wa Isma'il. Lokacin da ya ajiye sai da Hajara da Annabi Isma'il, kakan su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, jaddu Quraish, kakan Qurayshawa, indal haramil aman, a lokacin a gurin haram al'amin. Kun gani ko? Lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ya ajiye sai da Hajara a wannan guri, dokar daji ne, daji ne Allah ya umarce shi. Kamar yanzu bari mu ji a ce wani babban bawan Allah ya mafarki, bari mu ce mafarki ko Allah ya ce ya kwashi iyalinsa ya kai su can dutsen Kalebawa, can saman dutsen nan da ba kowa, kuma tsakar dare, ba gida gaba ba gida baya. Gara ma dutsen Kaleba ai motoci suna wucewa, mutane suna wucewa, ana jiyo kowa gari, in dare za a ga hasken gari. Amma lokacin da Annabi Ibrahim ya kai sai da Sara da ita da ai Hajara kai zan ce afuwa, da ɗan nata Annabi Ismail a wannan dokar dajin ba kowa. Kuma Annabi Ismail lokacin bai fi wannan waye na ji ana cewa za a yi masa keta na wanda ake cewa za a yayi ɗin nan, waye ma? Yawwa, kamar Sajjad ko? To a ce yana kaman haka, bai ma shekarunsa ma bai karasa, dan da lokacin an ce bai kai shekara 1 ba. To sai ya zamo Annabi Ibrahim ya je ya ajiye su a dokar daji. Ya ce mata kin ga nan? Ta ce eh. To nan Ubangiji na umarci ne in kawo ki. Ta ce umarnin ne na Allah ne? Ya ce eh. To ba matsala, kuma tafiya zan bau. Kunga yanzu wata ko wata unguwa ce inda ba kowa, ana gine-gine amma ba a gama ba. Yanzu mijinta ya gama gida sai ya tare, ita kaɗai ce ƙwallon ƙwal tallin tal a unguwar. An lura aka tare da daddare, aka kai masa kaya, an gama komai, zubin komai a mota, an haɗa komai, an abin da sai wajen ƙarfe 12 ce to bari ina son zan je markaz duti. Ai kila da ce a wannan unguwar ni kaɗai za ka tafi kamar da daga ni sai wannan yaran ko? To amma kuma ga gida ma, shi ko a dokar daji ne kai ta ya aje. Ya yunƙura zai tafi, sai shaidan ya zo ce ke yanzu ke bari mu ce ya ce mata ke dan baki da tunani ko dan baki da hankali ko dan tsabin biyayyen miji sai ya kawo ki nan ya ajiye ki kawai ya baki da yake sai yaro. Sai ta ce ai ubangijinsa ne ya umarce shi ya ajiye ni, kuma Ubangiji ba zai manta da ni ba. Sai ce ki ce masa baki yadda ba. Sai ta ce a'udhu billahi minash shaitan, ta ɗauki dutse sai ta jefe shi, sai ya ɓace. Kaga shaidan ne ko ya zo zai ziga ta, ka gani? To sai ya zama tana cewa Annabi Ibrahim shi bai ma san cewa Wannan abu ya faru da ita Hajara ba salamun alaiha. Lokacin da ya tafi ya bar su ba ruwa, ba abinci, ba kowa, ba masu sayarwa, ba kanti, ba sabulun wanki, ba komai, haka bai ajiye da tik. Kai, wannan mutanen da biyayya Allah suke. To shine da ya juya ya tafi, ita kuma lokacin nan sai ta buƙaci ta sami ruwa. Shine take Safa da Marwa, ta je dutsen Safa ɗin nan ta dawo, tana san ina ne za a samu ɗan ruwan da za a baiwa, bari in ce Sajjadi ko haka ko ce sunansa. Yawwa, lokacin Annabi Isma'il yana ɗan, ita ba ta cikin ta take ba. To a wannan yawon da take ta samo ruwan da za ta baiwa shi Annabi abin da ya shafi Isma'il, shi kuma ta ɗan shimfiɗe shi ya huta. A gani ko tsoron namun daji ma ba ta yi ba, kasu zo su ɗauke shi. Da shimfiɗe abinta to daidai gun da ta ajiye shi ne irin a haka da kafan nan da yara suke yana wasanni. To inda yake turzawa sai ta zo ta tarar gun da ya sa kafa sai yake turzawa, fiyo wata yana fitowa, ruwa mai kyau yana walwali. Ta ce ah, ikon Allah, an lura Zamzam ruwa yana fitowa. Shine har take ambatan ai Zamzam din la kun ga yana ta bulbulowa, ka gani ko? To ne sai da abin da ya shafi a Hajara ta nan ta san to lalle wannan al'amarin babban al'amari ne. Safa da Marwa ta niƙa na neman ruwa da neman ɗauki, Allah ya taskace shi ya ajiye. Yanzu in ka je, kowanne ya je aikin haji, aikin ka bai ba in baka yi wannan Safa da Marwa da ta yi ba. Natan nan da ta yi ita ce ake shauɗi bakwai. Ta je wajen wancan ta dawo, tana haka ta yadda ta shauɗi bakwai a aikin haji, in ban manta adadin ba. Yana nan an taskace sai an yi. Jifan shaidan da ta yi, da ta ce ina uzu billahi in ya uzu bir rahmani minka, sai ta jefe shi sai ya bace. Shi ma sai kashi aikin hajin ka ya cika. Haka nan lokacin da Annabi Ibrahim aka kammala ginin abin da ya shafi sun yi gina wa idh yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul, sun yi wannan ginin sa asasi na ginin Ka'aba, an dan dago ta haka za a fara. To ta kammala sai ya zamo Allah ya yi wa Annabi Ibrahim wahayin ya yanka Annabi Isma'il. Sai ce ya ɗana, inni ara fi manami anni adbahuka fanzur ma za tara. Na ga a mafarki kamar ina yanka ka, amma duba ka gani. Annabi ne shi ma annabi ne. Fanzur ma za tara. Ya ce ya abati fi almatu Umar, babana ka yi umarnin. Wannan mafarkin annabawa umarni ne kawai, ka ce min Allah ya ce ka yanka ni, Allah yana buƙata ka yanka ni, to na yarda. Ka isar da umarnin Ubangiji da ya maka. Sata judu ne ya ce insha Allah, bai ce sata judu ne sabirun ba, baya caji cewa ba gudu ba ja da baya no go ba duk bala'i muna a'a, ana cewa insha Allah. Duk cajin ka kaka rinka cewa kai kawai kai ko ma Allah bai yarda ba za ka samu sabati. A sai ce sata judu ne insha Allah min sabiri, ka yanka ni kawai tunda Allah yana so a yanka ni ne, kuma insha Allah ina ga zan daure zan samu sabati. Shikenan sai Annabi Ibrahim ya zo zai ɗabbaka wannan aiki. Duk dai tunda ba wannan tarihin muke muna tarihin sai da gaje ne, hanya ce ta biyo da mu ko intizarar wahayi. A nan wajejen Annabi Ibrahim din ya yi roƙo a daidai gun da aka gama kammala ginin Ka'aba. To shi ma a nan gun da Iblis ya zo ya ce masa kai Ibrahim ya haka na ka danne shi zaka yanka, ya ce eh. Mala'ika Jibril ne zai ce ma Allah ya ce in yanka. Kai daga gaya ma kuma zai ka yadda dan naka shi ke nan ka same shi da shi ba ko fara ginin Ka'aban nan. Shi ma Annabi Ibrahim ya ce a'udhu billahi ma minka, shedan ya tsine masa sai ya jefe shi sai ya bace. Ya kuma koma wajen Sara, ga wani babban abin can za a yi, ta ce me gashi zai yanka miki danki, wai na tambaye shi ya ce wai Allah ne ya sa shi. Ai Hajara afuwa, ki je ki ce baki yadda a yanka miki danki ba kike nan kika haifa. Sai ta ce ba ya ce ma Allah ne ya sa shi ba, ce ya baya ƙarya, kuma dai Allah ne ya sa shi a yanka. Ita ma ta ƙara jifansa, duk nan dai suka bulla masa ƙasa a ido Iblis. Duk wajen wanda ya je akwai abin da yake gaya masa. To wannan abin da aka taskace shi aka zuba mana shi a cikin aikin haji, wadda ta taɓa zuwa a cikin ku ta gani, ni ban taɓa zuwa ba haka yadda ai. To Allah ya dafa mana mu je alfama Annabi da iyalan gidansa tsarkaka dan sai da Khadijatul Kubra, dan mu je mami a ce duk a ebe mu gaba ɗaya ga mu ta yawo muna cewa kun ga nan, nan shine kaza ɗin nan da ake faɗa, nan shine muka karanta a littafi. To yanzu bari mu ruga, da yake ba wai tarihin za mu faifaye ba gaba ɗaya, hanya ce ta biyo da mu. To addu'a Annabi Ibrahim din daidai ina ne yayi addu'a abin nan, aka ce wa huwa iskinu Hajara wa Isma'il, lokacin da ya ajiye Hajara da Annabi Isma'il jaddu Quraishin, kakan Qurayshawa, inda al-haram al-aman, A wannan harami amintacce wanda duk ya je wajen ya aminta daga cutuwa. Kun ga da aka ajiye a dokar daji ne, amma wani abu ya cuce ta? A'a. Ta yi kwanan yunwa nan? A'a. Ta yi kwanan kishirwa? A'a. A ina aka samu ruwa? Allah maɗaukin sarki duk shine ya ɗauki nauyin ciyar da sai da abin da ya shafi Hajara da ɗanta. To shi Annabi Ibrahim ɗin da ya ajiye su zai tafi, sai ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin. Ya ce ya Ubangiji na, ka gani dai na ajiye ‘ya'yana biwadin a dokar daji, gairi zai zar'in, inda ko itaciya babu, ba shuka, ba abincin ci, ba gero, ba dawa, ba masara, ba tumatiri, ba tattasai, ba attaruhu, ba barkono, ba magi, ba gishiri, ba daddawa. Allah kai, kuma ana buƙatar haka a wajen iyali, musamman mace mai jego. To ga ta nan dai na ajiye ta Allah, ba komai tare da su. Sai yake cewa a gairi zai zara'in, wani gun da ba shuka ba komai, inda bai takal Muharram, gurin ɗakin ka Muharram, abin haramtawa yi masa abin da bai dace ba. Ma'ana an haramta zalunci a wajen, an haramta shiga da ƙazanta, an haramta kai shara, an haramta tsinkar bishiyar harami. Bishiya ko ciyawa ce ta fito, an haramta mutum ya cire ta. Duk abin da ya gani a wajen decoration ne Allah ya dasa zai yi a nan gurin. To an haramta, an haramta, to shine ake kiransa da Muharram. An haramta abubuwa daban-daban daban. Haka nan mutum ya je wajen zai yi aikin haji, an haramta masa abubuwa daban-daban daban, matuƙar ya sa wannan harami, har sai in ya yi tahalluli daga aikin haji ne sannan wasu abubuwa da daman gaske za su halartar masa. Ya ce rabbana, abin da ya sa na kasu nan ya Ubangiji na, liqimu sala, domin su tsai da sallah. A gani ko? Sai ya ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ya Allah, ka karkato da zukatan mutane wajen su, ka sa wa mutane ƙaunar zuwa aikin haji. Yanzu nan wanda cikin mu ai kowa yana son ya je aikin haji ko? Yawwa, to wannan addu'a ce ta kama mu ai ta Annabi Ibrahim. Da mutum ya dan fara samun kuɗi, ya ga ya fi ƙarfin abincin shekara, ga wasu 'yan canji, sai ya duba ya ce to ina jin bana ni da Hajiya Husaina mu je aikin haji, babban matarsa ce. An lura? Ko kuma ni da mama baba sa kenan, ko da ni da baba. In kuma bai isa ba, sai ce to bari mu ko in fara biya hajiya, wato baba sa kenan, ta je ta dawo, ko kuma ni in fara zuwa in je in gano, ƙila baɗi in na dawo kuɗi ya ƙara samuwa sai in haɗa da ni da hajiya, sai ya haɗa da uwar gidansa, ko haka zan yi. Haka da za ga mutum ya ɗan tsatsara ko. To Annabi Ibrahim ne addu'a Allah ya saka soyayyar wannan guri a zukatan minan nasi, daga cikin mutane, ta hawi ilaihim, ta karkato zuwa wajensu. Warzuquhum min ath-thamarat, ka azurta su da 'ya'yan itaciya, la'allahum yashkurun. Allah ko sa tana su yi godiya. Na farko su godiya Allah da ya azurta su, su kuma godiya Annabi Ibrahim da ya yi addu'a. Yanzu ka gashi nan garin Makka ba a noma har yanzu, ba a kiwo har yanzu, amma naman shanu da duk wani nau'in kayan itaciya in ka je garin Makka akwai, har da kuka. An lura, a kuka ta kaɗawa ana samun ta a garin Makka, da gero na yin kunun tsamiya, da kuma nau'in duk wani abu da ake tinƙaho da shi na ci a doron duniyar nan akwai shi. Ta dalilin wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya, tunda Allah ya azurta ita sai da Hajara da ɗanta Annabi Isma'il. Wannan aya ina take? Ce cikin Suratu Ibrahim aya ta 37. Kun ganta? To mutum ya duba a nan wannan aya take. Ya kuma cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Allah, garin nan ka tayan musu da manzo minhum, daga cikin su kabilar Larabawa kenan. Ya tulu alaihim ayatika, ya rinka karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, ya sanar da su littafi, wal hikimata, da hikima, hukumce hukunce, wa yuzakkihim, Allah ya tsarkake ɗabi'un Larabawa. Innaka antal azizu, kai buwaye ne, alhakim, mai hikima. Suratul Baqara aya ta 129, a nan wannan aya ta zo. Nan ne Annabi Ibrahim ya roki Allah ta'ala ya tayar da manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi Ibrahim yake nufi, kuma shi ma ya san Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun kafin a haife shi. Wa ba'da sinina, bayan shekara 2, minal bi'itha, da ta fara wa annabi wahayi, yakshiful qur'anu an hadhihi al-ijaba, sai Qur'ani ya tona asirin wannan karɓa addu'a ta Annabi Ibrahim bi kauli, da faɗin Allah.
Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine wanda ya tayar wa da al'ummar da ba annabi a cikinsu, annabi a cikinsu, manzo a cikinsu. An lura a haka yake cewa abin nan yatlu alaihim ayati, ba ya ce wa ba fihim ko rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, to ya ce huwa alladhi, shine Allah da a ba'atha fil ummiyina, ya tayar wa da ammawa. Ammawa shine wanda ba su da ba annabi a cikinsu kuma ba su da littafi. A wani lokacin nan littafi daga Taura sai Linjila sai Zabura sai ma sunan ɗayan sai Suhufi Ibrahim. Wa'annan dukkaninsu wanda aka saukawa ba Laraba ba ne ba, annabawan da aka saukawa. To yanzu ga Qur'ani ya zo kitaban arabiyyin mubin, yawwa ga littafi balaraban littafi ya sauka an ta hannun balarabin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ka gani ko ya tulu alaihim ayati, yana dan ya karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, ya tsarkake su daga miyagun ɗabi'u na Larabawa, wa yu'allimuhum alkitaba, ya kuma sanar da su littafi din, wal hikimata, da hukunce hukuncen da yake cikin littafi. Wa in kanu min qabl lafi dalalin maduda, da suna cikin baganniya da rashin sani ina aka sa gaba. Yanzu lokacin da kafin su sai ba su fara kira a Najeriya, ai kaga akwai malamai da sauransu, amma tun da babu mai izini daga Allah ya da'awa mujaddidi, ana taɓa ganniya, ana an ya za a koma ga Allah. Yanzu menene yanzu musifin da ake ciki a Najeriya, zaka ji 'yan siyasa ma suna cewa sai dai a koma ga Allah. To in za a koma ga Allah, kowa zai tunkari Allah ne a ƙashin kansa. To wa za a bi kenan? Jagora mai kira zuwa ga Allah? Waye fara kira zuwa ga Allah? To yanzu wannan ciwon ne yake damun malamai irin na abin da ya shafi manyan Ƙurashawa da suka yi wa manzon Allah hasada, suka ce in ma za a aiko annabi, to me ya hana a aiko a cikin su? Sai a rasa inda za a tada da mujaddidi sai a Zaria ƙauye, haka suke cewa wai ƙauye, sai a ƙauye, wai Zaria ƙauye ce in ji su ko? Amma mai faɗin wannan magana ina ga Zaria yayi ko? Yawwa. To haka suke cewa. Sannan ga ɓangarori, me yasa ba ta ɓangare kaza, ɓangare kaza, ɓangare kaza? Ga su da masu kuɗi da manyan malamai, amma sai a je a tayar da ɗan boko. Yawwa, haka suke cewa ɗan boko a ran da za ta sai a jami'a za a tayar da mujaddidi mai kira zuwa ga Allah. To kuma haka Allah ya ga dama ya yi. Shehu Usman Dan Fodiyo salamullah alai, ai bari mu ce to radiyallahu, to bari shi ma mun ce salamullah alai ala hala ko yanzu nan shi ma an ce salamu alaikum ko? Yawwa, to kaga ba kawai ba wani sabo ba ne a ce kai kai kaji Dan Fodiyo salamullah alai. Yawwa, to shine Dan Fodiyo yadda Allah ta tabbata a gare shi yayi bisharori, daga cikin bisharori ya kawo abin da ya siffanta Sharafuddini mai da'awa na ƙarshe, ya ce zai zo da ilimin da malamai suka san shi, zai zo kuma da ilimin da ba su sani ba. An lura kafin bayanan mazhabin Ahlul Baiti an ɗauka tun da su malamai sun saba da karatun soro ne ko ilimin Qur'ani ne da fiqhu da hadisai da lugha da abin da ya shafi li'irabi da ilimin fara'idi, wato rabon gado kenan. Ai wannan shine abin da aka san malamai suna yi ko? To sai ya zo shi kuma har da turanci, in ya miƙe zai iya tsura ma lakca da turanci, ce la ilaha illallah. A gurin yan boko za mu koyi addini. An lura ko fitar harka daga farko ana ce addini yan boko, daga baya dai sai gare kai wannan al'amarin ya fi ƙarfin boko. To Allah ta'ala ya tada mujaddidi da ilimin da malaman lokacinsa suka sani da wanda ba su sani ba. An lura to sai ya zama tana cewa bayanan mazhabin Ahlul Bait ma sai aka ga wannan ma ita ce. Tunda a yanzu da zamani ya dan tura malamai da daman gaske za a ga mutum dan boko ne kuma malami ne. Yanzu da yawan malamai ai za ga duk tsufan su kamar Sheikh Dahiru Bauchi ko, ai za ga in ya ga dama sai ka ji ya fara sharara maka turanci. To kaga ba shine bakon ilimin da Dan Fodiyo yake nufi ba. Bakon ilimin da yake nufi shine mazhabin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine bakon ilimin da Dan Fodiyo yake nufin cewa wannan mujaddidi na ƙarshe zai zo da ilimin da suka sani, ya zo da ilimin da ba su sani ba. Su ma kuma har wala yau masana mazhabin Ahlul Bait su ma zai zo musu da abin da ya saba da mazhabin Ahlul Bait din kuma har wala ana iya ijtihadin malamin Shi'a. Kuma sai gashi nan ko abubuwa farjak. Yanzu misali ko da ya ce yan fitina da suke kai karan sai abin da ya shafi Iran wurin dai manyan malaman Shi'a na duniya cewa shi ba jahili ne ma, amma ya zo ya tara mutane bai da karatu, bai san komai ba, ba risala. Kai bai na fidda maganganu sala sala ko ai da malamin ya jawabi sala sala ai su ne ake ɗauka sai a fidda su a cikin risala, a fidda su babi babi. Sun ce bai da ilimi. To.
To kaga daga cikin abin da aka yi, wasu suke tambaya dan su gwada su ga sai ɗin da gaske bai da ilimi. Sun tambaye shi, ya kuke sakin aure? Wannan shine abin tambayar da aka yi. Sai ce muna yin sakin aure irin yadda ya zo a fiqhun mazhabin gidan manzon Allah. Ce, "Ah, amma aka ce wani kala." Ya ce ke ce amma ni ina da ra'ayi. Sai suka ce, me ra'ayinka? Ya ce ni a ra'ayina yanda ake buga aibi in za a yi ɗaurin aure, to an tashi saki a buga aibi a raba jama'a, ce Alhaji wane na unguwa kaza zai saki matarsa hajiya wance, jama'a ana gayyata ku, ku zo. Sakin nan zai yiwu? Ai kuwa zai ce Alhaji me same ka, me take ma, eh ko tsaya ke duka na take da daddare ba ya taɓa ya ce ai ya busha ce da ita ta dinga muƙa mu ita a ta hana ni yi bacci da ita. Ce to ai haƙuri ake yi, baka ji an ce in mutum yana da mata mai halin maciji, in ya haƙura da ita ya huta da macijin kabari, ya huta da tsutsar kabari, kuma ba zai jehu ba a wajen masu jifa yan kulumboto. Duk mutumin da yake da mata, yanzu gashi mata ne nake gaya ko ba ku da mata ko? To kaga magana ta maza ce, yawwa. To duk mutumin da yake da mata take cutar da shi, in ya haƙura da ya fi ƙarfin jifa, za a dinga yi masa kulumboto bai kama shi. Bari mu yi kwana wuf. Duk matar da take da miji yake cutar da ita, ita ma ta haƙura, ba ma sai kin je kin ce wani malami ya baki hirzi ba, maganin sammu ko wane ne, kin fi ƙarfin sammu in dai kin haƙura da cutarwar miji. Haka shi ma in ya haƙura ya daure, ba shi duk jifan mutum ya dinga shege muruci na kan dutse bai fito ba sai da ya shirya, mun yi kulumbota, mun yi jifa, an yi sammun, an je wajen bokaye, an lura. To shine zaka ga duk wasu bayan Allah da Allah ya a duniya nan, Allah ya jarabe su da mata saboda ya ƙara musu ɗamara. Duk wani babban bawan Allah da aka yi, ai dai ba bai wuce annabawa ba ko? In ka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma matarsa sai da Khadija, wanda muka ce da ba dan ta bar duniya ba ya auri wasu jarabawoyi na mata da ba zai san shi ba, domin ita ma'asumin zama suka yi da manzon Allah. Haka amirul mu'minin salamullahi alai, zaman da suka yi da Sayyida Zahra, ba dan ta yi shahada ya auri wasu ba, shi ma matsaloli na mata da miskilanci da ƙada madagau a ga dama kawai abin a shuka maka dutse ya ce kuma wallahi ka bashi ruwa sai ya yi tsiro. An lura, ai mace ta shuka ma dutse ya ce kai ta bashi ruwa sai ya tsiro. Ya ce to hajiya ran ke daɗe, ya dinga bashi ruwa. Wai ruwan kwa za ka bashi? Wai ruwan ma da ya baya ya mata laifi. Ai ka san ba zai tsiro ba. To in kin san ba zai tsiro ba, kiya ce in bashi ruwa, wato ka mai da ni mahaukaciya ma ke. A gani in ta sha ta ba dogon ma in ma ka din har wala nan ma baka tsira ba, sai an ce maka wato dan ka mai da ni mahaukaciya ma shine ma kake ma zuba ruwa, ko ma magana ma ba za ka yi. An lura ko? To wannan jarabawa ce ta Allah maɗaukin sarki zai zana, in yana so ya ɗaga mutum sai ya jarabe shi da abin da ya shafi mace. Ita ma mace in yana so ya ɗaga darajar ta sai ya jarabe ta da miji. An lura? Sai ya jarabe ta da miji. To duk kowane janibi ana samu. Har za ka gama suna cewa wata magana ko sabo ne, kamar dai sabo wai ake ce Allah baya mai jaka nama ko? Wato in wata mata ta hanyoyin mijin wata mutumin kirki, ita kuma tana yana mata komai, amma kullum aikin banza, mun da kaddara, me yasa in wani aure ka dubi da Allah, ko kwalliya baka iya ba, ko wanka, da Allah ni ka ga brush ɗinka nan ka ɗauka ka je ga waye bai in ka zo lura wai dai a ɓata masa rai. An lura? Shi kuma ya ce to hajiya ina yake ce ga nan na sa ma ka je ka goge. In ya dama a ce wai ka goge ɗin kuwa. An lura? Ya ce hajiya biya, ya zaro rafa ya ajiye mata ta kuɗi. Ta ce na ce ma kuɗi nake nema. Kaza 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 duk dai ba da inda. Haka nan kuma ita ma in ta samu wani murɗaɗɗen mijin, shi ma duk abin da za a yi. Sai ce ya na ji wannan miyar yaji yayi yawa. Ya ce to haƙuri, wallahi ni ma ban san yajin nan ya za a haka ake girki ba a auna. Ai mai hankali in za ta yi girki, to kin ga me yake nufi kenan? Ai duk mai hankali in za ta yi girki ai dama a ko ya ce gishiri ya yawa, ko ya ce me yasa kike samun farin magi, na fa ce ba na son mace. Haba Alhaji ka ga leda daga nan. Ya shiru. Ya ce to shi ke, amma ya naje yana yin kaman farin magi, cikawa kika ko? Kaga wannan din ma. To irin waɗannan duk jarabawa ne yan uwa, dukan mu sai mu haƙuri. In kin tashi addu'a zai ki ce Allah ya yafe masa. Me yasa kika ce ya yafe masa?
Me yasa kika ce Allah ya masa gafara? Ku tsira tare. Bayan haka ke kin wa Allah abin da yake so dubu bisa dubu, to ke ma ya miki afuwa. Dama amfanin in wani ya cutar da kai kuma sai ka ce Allah ka ji kansa, kai masa rahama, ka kama shi da laifi in dai dan ni ne, ni ma kuma ina neman alfarma a wajenka, abin da nake ma Allah ka yafe mani. An lura? To saboda haka sai mutum ya ɗauki yanda muke addu'a nan mu ce Allahumma tawalli anta bi nafsika tarbiyatana wa tarbiyata auladina wa azwajina, haka muke cewa. To su ma mata kuma addu'a ga ba canji, ke ma in kika ce Allahumma tawalli anta bi nafsika tarbiyatana wa tarbiyata auladina wa azwajina, ma'ana mazajen mu. In namiji shi ma maza su ma suka ce Allahumma tawalli anta bi nafsika tarbiyatana wa tarbiyata auladina, ƴaƴayen mu kenan, wa azwajina da matayen mu. Shi ma namiji in ya faɗa duk yayi daidai. Zauja zauj duk haka laha lawan akai. Kun ga wannan Allah ya riga ya haɗa kanmu ko? To ba ƙaramin alheri ba ne ba idan ya zama haka. An lura? To idan mutane suka zauna la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa, ba su da lada? Eh, miji da mace ai zama irin na sai da Zahra da Imam Ali, ko zaman sai da Khadija da manzon Allah, ba lada? Ina wannan ne ma mafi kololuwa ai. An lura? Wannan ne ma mafi kololuwan lada. Kuma ana gamdakatar a samu zama na la darara wa la dirara. An lura? To in kuma aka samu wancan din bil akas, sai ku ɗauka jaraba ne, kowaye aka jarabta daga ciki, ko kuma yau kai ne aka yi wa, gobe kuma kai ne ka yi. An lura? Yau ke kika yi laifi, sai ya yi magana ɗazun nan wata bai rabiya ce, kuma immigration ce ma. Immigration yake masu zama a kurkukun nan, me ake ce musu? Gandroba, yawa. Sai ta ga wata sista ɗazun can, ya ko me mijinta ne ya kyautata wa matar, ta ganta, ya ta biyo ta ce ke waye miki wannan? Ta ce mijina. Ta ce ku riƙe mazan ku, irin waɗannan wahala suke yanzu. Ta ce har gida ta biyo ta ce ku riƙe mijin, ku riƙe mazan ku, wahala suke irin waɗannan ba yanzu ba, musamman irin nakun nan. Kaga almajiran sai sun yi sa'a. Har gida kuma ganduroba ce ta biyo ta take mata nasiha, ki riƙe, ku riƙe wannan mijin, irin su samun sa wahala yake yi. Kun lura? To in ma suna wahala, in kika samu ba irin wanda mai kyautatawa ba, sai ki haƙuri, zaman lada ne kike. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zauna da mata kuma sun cutar da shi cutarwa da haddasa da aka saukar da aya, wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Aka ce ma asa rabbuhu in tsallaka kunna an yubaddilahu aw an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Wannan duk sifofi ne da aka kawo ana tasliya li Rasulullahi sallallahu alaihi saboda cutarwar da mata suka yi masa. Su waye? Ban sani ba. Je gaban jiya gani. Kila wani ya ce da Allah ga mana su waye ko in wata mai dan ƙarfin ce da zan gansu in yi kaza kaza su ko a'a, duk ba sai kin yi wannan ba. Ai Allah ma ya ce asarabu an yi in Allah kunna an yi badilahu azwajan, ko in tazahara alaihi fa inna la huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Imam Alfa kenan, komanda shi da yake da gata, in ma kuma tawaye yana da Allah, yana da Jibril, yana da Ali. Shi yasa ta take ta kallon Ali, wannan shi ne yake ji wannan an lura wannan ma ne da ya zawa Imam Ali matsala. To kaga wannan manzon Allah ne a ƙashin kansa ko? In muka dawo auren da suka yi daga 'ya'yan annabi ko, ai kaga su ma sun sha wahala abin da ya shafi mata. Mu ɗauki darasi Imam Hassan shi kaɗai ko, wadda aka bata kwangila ta yadda ta kashe shi, kuma ya shahada ta dalilin shayarwar da ita wannan ta yi masa, har ya yi mata baka addu'a lokacin da ita tana murna kawai za ta angwance shi kuma zai shahada, za ta angwance da ɗan sarki, ga kuɗaɗe an tara mata. Sai Imam Hassan ya mata addu'a ya ce to Allah ta'ala ya jarabe ki da wari. Kun san jaɓa? Ta taɓa wuce ta kusa da wata? Matan Imam Hassan bayan shi ta fi jaɓa wari. To wani namiji ne ka gaya min, kuma ku gaya wata humra ce za ta gyara ta. Eh, in ta gifta da mutum ya ce oh, ce aka yi wata ce ta wuce saboda tsabar warin da Allah ya jefe ta da shi saboda addu'a Imam Hassan. Ta gani ko? Kai, wannan shakawa da girma take. Matar imami Ɗan da Sayyida Zahra ta haifa, ta yadda aka bata kwangila saboda tana son ta auri ɗan kariya. Ɗan kariya ne Yazidu, ɗan kare da kariya suka bashi karan ya bata kwangila, wai ta bashi ta bai ɗan faɗi mata Zahra jikan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam guba ya sha gaban ta ya rinka aman kayan cikinsa ya zagonye ya tafi. To kaga wannan ba ƙaramin shakawa ba ce. To yanzu Imam Hassan shi ya cutu, ita ce ta cutu, ta yi hasarar duniya da lahira, duniya da lahira ta yi hasarar ta. Ko yanzu da ake faɗa ta kaga ana cewa la'anatullahi alaiha ko. To daɗa wannan aya ne ta zama mana, shi yasa muka tsaya muka to shi aka ce mana ba da sinin min al-bi'tha ya kashi bil qur'ani an hadhihi al-ijaba, wannan karɓa addu'a bi qawlihi, faɗin Allah, wallazi ba'atha bil ummiyina rasulan. Suwaye ummiyina? Amma wannan da ake nufi wanda ba annabi a cikin su. Kamar yanzu mu Najeriya an taɓa mujaddidi ko? To kaga mu ba amawa ba ne ba, a mujaddadance an taɓa ɗan Fodiyo ko, kuma ya bishara da wanda zai zo bayansa wa Ibrahim al-Maghribi akbaru min ansarin Mahadi. Ka gani ko? To dan Fodiyo lokacin da ya tashi a cikin ummiyun ya tashi, wanda ba su san addini ba, ba su da. Amma mu yanzu an ɗora ne akan nasa aka ci gaba, kuma yake cewa wanda zai zo din ya ɗare shi. Kun lura? To ba sai mun kawo wani ɓangaren wasu abubuwan kawai ne ya ce muna kan ba masai ko yawa, kuma su sai su ma ba su cika san irin waɗannan abubuwan ba ko tawadu'an. To bari mu yi tawadu'in, bari mu bashi iya nan ɗin ko in da zama ne khasa ba ɗauka za a yi wani ya gani ba ko in khasa ne sai mu faɗi abin da wani in ya ji zai kasa ɗauka, tunda khasa ne ko in na gefe ya ji yau. Amma na gaga karatun da muke duk waje zai fita, to ba za mu faɗi wasu maganganun ba nan. To saboda haka sai ce wayu ayyidin rasul sallallahu alaihi hadal ba haka. To wayu allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabla fi, duk da sun kasance da suna cikin baganniya. Yanzu Najeriya kunna fi dalalin mubinin, yanzu ana cikin Najeriya ina mafita? Ba mafita, an bata hancin zare ya bace, kuma an tabbata Najeriya inda ta dosa, kamar yadda wasu ke cewa Najeriya ina zaki da mu, yawwa. To kamar haka. To fi intizarar wahayi, a lokacin sauraron a fara annabi Muhammadu wahayi, ala mau'idin ya Muhammadu, muna bisa kan alƙawarin ka ya Muhammad. Kamar yanzu muna mun rinka cewa ala mau'idin ya Mahadi, muna nan muna intizarin sauraron ka ya Mahadi, ala mau'idin ya Mahadi. Ka gani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tilka Makka, wagga ita an Makka, nan aka ce kuma za a haife shi, ma'ana inda aka je za a haife ka kenan. Wa hadha alamu fi intizaril bushara ya Muhammad, wannan duniya tana sauraron wannan bushara da aka mana, yaushe ne za mu ganka? Wa an yatahaqqaqa du'a, kuma addu'an nan da Annabi Ibrahim ya ce a ib'ath bihim rasulan minhum, ita ma muna sauraro, yaushe ne za ta tabbata ya Muhammad? Allahu akbar. Kamar yanzu inda ka zaga a duniya ko zaka ana farman ne ko sarman dai yama ko farman da Iraniyanci ne ko yawwa, kaga farman da yake. To wannan farman ne ce ake yi din kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita ce ake yi. A gani ko? Du'a abil anbiya'i al-kabir, addu'ar baban annabawa babba shine Annabi Ibrahimu, tunda Ishaqa ma ta gefen sa ai ya fito ko, wanda sauran annabawa suka fita na ɓangaren Bani Isra'ila ta gefen su. Kaga shine wanda ake gogoriyo akan Yahudawa da gangan suka juye wannan batun yanka da ajiyewa a dokar daji, wai ai ba Annabi Isma'ila ba ne ba, Annabi Ishaqa ne. An lura shi ma inda wajen tafsirin muke za ga inda malamai suka kawo lokacin an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, saboda su ƙwace wa Larabawa wannan matsayin. To ba zai kwato ba. An lura? To shine ya ce to abin nan addu'a ta tabbata, muna intizari. Wal baitul harami yashku wathaniyatul mushrikina ya Muhammadu, masallaci mai alfarma yana kuka akan gumakan da aka tara a ciki. An ce kai ne in ka zo za ka rusa gumaka da kai da kanan ka Ali bin Abi Talib mai tunkuɗo su daga sama. Yawwa, an lura? Yaushe za mu ganku? Yaushe za ku zo? Ai za mu ce Qa'im salamun alaihi yaushe zai zo? Yaushe ne babban mataimakin Imam Mahdi zai bayyana? Salamun lahi alaihi ko Imam Mahdi salamun lahi alaihi, ka ce na ce da mara Zakzaky salamun lahi alaihi ko ka san mutane akwai rigima. Yawwa, amma yanzu za ka je ka shiga masallacin wasu ko ka samu wasu a wani ka ganka ko sallama babu. An lura? In za ka yi sallama za ka ce musu assalamu alaikum. To ne muka ce da Imam Mahdi salamun lahi alaihi, Amma ga wani ko malam Zakzaky salamun alaihi wani ya ce kai Allah zaki ne kuma da shi annabi kenan. To kai ma annabi ne? Mun ci an lura? To duk wannan harkar ilimi ce, in mutum bai da karatu ne to sai ka bashi daidai ruwa daidai tsaki. Amma in ka san za su gane, in ka ce malam zai zaki dan ka ce salamun alaihi ba wata rigima da za yi. Rabbana ya ce ya ubangijin mu, haka ne ko na tsallake? Yauke ta shigo wataniyatul mushrikina, gumakan mushrikai, to baitul haram tana kuka. An lura? Al'alam na duk duniya bin intizari tana kan saurare an tujabar da'awa, addu'an nan ta karɓu ta annabi Ibrahimu. Da'awatu Ibrahim yawmu rafa'a yadayhi, addu'a Annabi Ibrahim lokacin da ya daga hannayensa biddu'a'i da addu'a, wa huwa yuskinu Hajara, lokacin da ya saukar da sayyida Hajara, wa Isma'ila da annabi Isma'il salamullahi alaihima, abin nan jaddu Quraishin, kakan Qurayshawa, inda haramul amni, a wajen harami mai aminci. Yace rabbana inni asakantu min zurriyati, ya Ubangiji daga cikin zuriyata na ajiye a wasu biwadin a dokar daji gairi zizar'i inda ko shuka babu. An lura? Gairi zizar'i inda ba a shuka, ba ma ya karɓar shuka ɗin, inda bai dukkan muharrami gun ɗakinka Almuharram mai alfarma. Rabbana ya Ubangiji na ajiye su ne liya qimu, ana kiran wannan lamul illa, liya qimu salata, domin su rinka tsaye da sallah. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, ka sanya zukatan mutane ta karkado zuwa gare su. Ka gani ko? Warzuquhum min thamarati, kuma ka arzuta su da 'ya'yan itaciya na marmari, la'allam yashkuruna, domin su godiya ga Allah. Lokacin nan ba batun su gero da dawa da masara, ba doya, ba kawai wa'annan aka sani, shi yasa su ya roƙa. Da ya haɗa da gero da dawa kuma su ɗin ma a yanzu da akwai su a abin da ya shafi Makka ɗin. Rabbana ya kuma cewa ya Ubangiji wa ba'ath fihim rasulan minhum, ka tayar musu da manzo daga cikin su, yatlu alaihim ayatika, ya rinka karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, ya sanar da su littafi, wal hikimata da hukunce hukunce, wa yuzakkihim, kuma sannan ya tsarkake su daga miyagun ɗabi'u, ya koya musu makarimul akhlaqi. Innaka antal aziz, domin kai ne buwaye, alhakimu mai hikima cikin tsare-tsarensa. Allah ka tsara za ka yi haka, to ka tabbatar da shi da gaggawa. Wa ba'da sinina, bayan shekara 2 min al-bi'tha da farewa annabi wahayi, yakshifu alquran, alqur'ani ya yaye an hadhihi al-ijaba, akan wannan karɓar addu'a ta Annabi Ibrahim, bi qawlihi, faɗin Allah, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, Allah shine wanda ya tayar da manzo a cikin amawa waɗanda ba su da annabi a cikin su, yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah din, wa yuzakkihim, kuma yana koya musu makarimul akhlaq, yana raba su da arazilil abin da ya shafi akhlaqi, wa yu'allimuhum alkitaba, yana sanar da su kuma littafi, wal hikimata da hukunce hukunce. Allura hikima, bari mu ɗauki hikima ɗaya ko ta cikin rabon gado. Ka san in aka ce hukunce hukunce, me bambancin kitab da hikima? Eh, akwai bambanci. Wannan ai ba muna karatun Qur'ani ba, zu za mu iya karanta har a sauke a haddace, ba a taɓa fassara mana ba mun gane. An lura? To amma a fassara a fitar da muhkamat a cikin ayoyi da mutashabihai. To hukunci shine abin da ya shafi kamar rabon gado ko da aka ce mana lizzakari mithlu hazzil unsayaini, shi kansa wannan kaga hukunci ne. In mutum ya mutu ya bar 'ya'yansa mata biyu da namiji ɗaya, za a raba dukiyar gida biyu, ko sai a baiwa namijin kaso ɗaya, matan su ɗauki ɗaiɗai. In aka raba ta gida huɗu, sai ya ɗebi biyu, su kuma su ɗauki ɗaiɗai cikin biyu. Waye wannan? Allah ne. Me yasa? Akwai hikima a ciki. An lura? Yanzu wannan koda shi ne ƙarami a cikinsu, duk kowace mata ya aure, aƙalla ma tana da ƴaƴaye, shi ma ya ɗan girma ya yi aure, shi ma yana da iyali ko la samaha Allah, abin Allah ya kiyaye. Daga cikin biyun da aka zo aka raba gadon nan nasu na babansu gida huɗu, ya ɗauki biyu ga lokaci guda, su kuma suka ɗauki ɗaiɗai, kowace ta kulle abinta ko ta tura a banki in ta buɗe akawun kuɗi ne ko abin Allah ya kiyaye, sai ya tsautsaye sa a saki wata a cikinsu. Ina za ta zo ta zauna? Abincin wa za ta ci? Na ƙananta. Ina kuɗinta? Yana nan ta ɓoye ta zuba da shi. Allura nata za ta zo a ci. To.
To kaga ashe wancan kasan da ya ɗauka akwai hikima a ciki, tunda daga wannan abu ya faru gurinsa za a rugo a zo a ce. To kaga ashe ba san rai ba ne yasa Allah, akwai hikima. To wannan ɗaya daga cikin hikima kenan da yake ce mana ɗin nan, yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. To duk wani hukunci da Allah ya kawo akwai hikima a ciki da yasa Allah ya kawo. Wa in kanu min qabla fi dalalin mubin, duk da a lokacin suna cikin baganniya. A wancan lokacin idan baban ya rasu ma, a lokacin Larabawa su mata ba su a gado. Kun gane? Yanzu babansa da ya rasu ya bashi da yayu guda uku, su ma yayin din nasa ne ya gada. Su ma yayin nasa mata duk kayan baba ne. Kun lura? Yanzu za a ce ya bar awaki guda biyu da 'ya'yansa mata guda biyu. To duka in abin a ce maza biyu ne ya bari da 'ya'ya mata biyu da awaki biyu da gona guda biyu da dada. In an tashi gona biyu kowa ɗaya, awaki biyu kowa ɗaya, 'ya'ya biyu kowa ɗaya, 'yan mata. Ko da uwa ɗaya uba ɗaya suke. An lura? An yi wannan lokacin da su Laraba suka rinka irin haka. Haka nan mutum in ya rasu yana da mata adadin wanda suke yi. Wani ma lokacin matan wai rututu da mijin ya mutu duk wannan matan sun zama gadon 'ya'yansa. Sai dai a raba. Kuma mutum ana iya raba har da babarsa. Matar babansa ce kuma yanzu ya gaje ta. Kuma lahiya lau al'adarsa ta ba da yanzu magajin babansa ne a wajen babansa. Kun ga wannan wannan kwakyari ya kuka ganin ta jama'a wannan al'amari. Eh, to shine an ce wai wani mai bishara ko yan hikaya da suke kawa rayuwar awaki ko wai wani ɗan akuya ne fito na cigiyan matansa. Ya ce mata nan da suka bata sun tafi unguwa bana na aka ce ah ba zan su ce wallahi ban san ina suke ba, ba ku gansu ba. Ya ce eh nan dai daga babanka da ta haife ka sai yaya ka sai kannan ka su ne mai gani. Ce ai su din ne. An lura wai dan ya ce ai su din ne nake faɗa dama ina suke aka gwada mai ruga ya bi su. To kaga rayuwar da ba addini haka take ko? To da an yi irin wannan abun a rayuwar jahiliya, amma da hikima ta Allah ta zo. To kaga shine dalalin mubin, bata a fili gashi nan wannan ba daidai bace amma su ba kawai daidai ne saboda urfin su ya dora su akan wannan. To Allah ta'ala mun gode maka da ka aiko Annabi Muhammad ya zo da shari'a, kuma muka kasance muna daga cikin masu bin shari'a, ba mu zama mashiririta ba. To irin waɗannan abubuwan da ake kawo mana a shi'ar hikima ɗin, to akwai abubuwa ɓangarori daban-daban, amma tun da yau ne aka fara wannan ɓangaren, yanzu dai mun yi kamar shimfiɗa ne. In ta kama in mun zo karatun sati da wuce sai an ƙara jagulo bayan nan, ana iya jagulo, in kuma ta wadatar ma shi kenan sai mu ɗora inda muka yada zango, mu tashi inda aka ce wayo akidur rasul sallallahu alaihi hadhihi alhaqiqa bi qawlihi. Annabi ya tabbatar da wannan ta hanyar wata magana da ya gata ne, ya ce ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'ar da babana Annabi Ibrahim ya ce Allah ya tayar da manzo a cikin Qurayshawa ya koyar, ya ce to ni ne wannan addu'ar. Kaga waye zai ce annabi bai san ba annabi ba ne shi? Kuma suna karanta wannan hadisin ba, ana da'awata abi Ibrahim. In ka ce sannan an fara annabi wahayi ne ya faɗi wannan, mace a'a, tun Laraba suna cikin baganniya yake gaya masa ana da'awata abi Ibrahim, ni ne addu'ar babana Annabi Ibrahim da yi. Amma wai ka ji wai musulmi ne mai sallah zai kalli Annabi Muhammad ya ce wai sanda kamar wanda na faɗa mai rigima da maulidi, ya ce maulidi ba duk wanda ya ce an haifa Annabi Muhammad a 12 ga watan Rabiul Awwal ƙarya yake yi, domin lokacin da aka haife shi ba a san wa aka haifa balle a kiyaye ranar, sai da yan bid'a suka fara maulidi sannan suka ce wai 12 ga wata aka haife shi. Da ce to kurun kus. To duk irin wannan abin da zai karanta, duk abin da aka ce ya faru ranar haihuwar manzon Allah, ga kecewar katangar Kisra, me yake ce ta ƙoramar sawata ta kafe, me ya kabar da ita, da abubuwa da daman gaske. Kujerar mulkin mamallaka da aka ce duk wani sarki a wannan lokacin kujerarsa ya je tara an juya ta ta kife, sama ta koma ƙasa, mankusa, haka aka ce mana. Amma malamai da sunan ilimi na addini suke cewa wai annabi da aka haife shi ba a san wa aka haifa ba, saboda ba wai an haife shi ne kamar yadda aka haifi mai maganar. Yawwa malama, na gode miki. Babansa ba a san an haife shi ba yadda aka yi ko duk da aka haifa ba a san ma an haifi waye ba, kila ma har aka yi suna ba a san an yi ke da aka uwar da goyo aka ce la ya aka yi ce an haihuwa a gidanmu, ko kila ya ɗauka irin haihuwar babansa ne, shi yasa ya ce da aka haifa annabi ba a san kowaye ba, wanda aka ce tun da sai da Amina ta ce tana da ciki a wannan rana aka ga Allah ya wa decoration duniya da rani ne, amma a ga bayan gari ya yi kore da ciyawa Ko ta kallar ce har da ciyawa da ba a sani ba ta fito. Bayan garin Makka ya kore tsar, cikin gari ya kore iya ganin ka. Allah ya yi wa duniya da decoration tun da aka samu cikin Annabi Muhammad kafin ma a haife shi. To waye zai ce mana kuma Muhammad wa ali Muhammad? To su dai su ce dai kawai dai yawwa suna hasada, su ce dai ba sa ƙauna Annabi. To Allah ya sa su so shi, domin wannan taɓewa ce. To insha Allah za mu yada zango a nan gun. Akwai malama ɗazu mun yi addu'a ko Dr. Fatima ta Ƙaraye ko an ina ga mahaifinta ya rasu rana irin ita rana ita yana nan ana ta fareti ana mazahara kamar yanzu a wani gari da ake cewa da magari. Ka gani ko rana ita Haris ne wannan ana nan ana mazahara, tunda na je garin nima an kammala mazahara har suna barkwanci da wasu matasa. Akwai wani Haris a nan Kano, yanzu na daina ganin sosai, mai farin gemun nan da ake ce masa dan saurayi, da tije ne fari fat da farin gemun sa tas, eh, ake ce masa dan saurayi. To kamar haka yake shi ma yana dan wasa da dariya da matasa. Yake cewa da wani matashi, ka kawo min irin wannan dan tutan mai zanko ni ma yau suka yi zai kawo masa wani gari ana ce masa Dutsen Ma Fegin Magai, za a yi maulidi, to ka zo min da shi in mun je wajen maulidi. To kaga da ya zo gida kuma kafin ina jin ƙarfe 10 na dare ma aka ce Allah ya karɓe shi. To Allah ya karɓi sa'ayinsa, ya tafi a shahidi. Man mata ala hubbi ahlul bait mata shahidan. To kuma ga shahada ne, Imam Mahdi yana sane da shi, da ya zo zai ce a nemo masa malam mene sunan mana mata Malam Alƙasim, an lura ko? To daɗa shine. To saboda haka Allah ta'ala ya karɓe shi, kuma ga yarsa ita ma ana tare da ita abin da ya shafi mutanen yuji ko kuma kamar an ce shi mata wasiya ma kar ta yadda ko bayan ransa ta rabu da hidiman sai da Khadija. To kaga wannan aiki ya ganta. Kwanaki ba mun yi magana kan cewa duk da ta yi aure in mijinta ya ce bai yadda ta ci gaba da hidiman sai da Khadija ba ko? To kaga wannan tana da sharaɗi da ta gaya mijinta yanzu tun da wasiya ce, kar ta yadda ko bayan ransa ta bar hidimar sai da Khadija. To in mutum ya zo zai aure ta, to ka san ni ya group din sai da Khadija ce ina hidima ko ce, kuma babana ne ya min wasiya ko bayan ransa kar na ban hidimta sai da Khadija ce. Eh, ta ma ya aure ko? To kaga ya riga ma ya sani. To saboda haka sai ya tallaba mata, saboda ba a san menene shi baban nata ya gani ba, kuma karya wasiyar wanda ya bar duniya ba ƙaramin haɗari ba ne. To Allah ya taimake ta ya sa shi mijin ya daure ɗin, kuma in ko da ma misali ya hana ta mubasharatan tana zuwa wajen al'amarin sai da Khadija, ai tana da ajihu ko? Yau akwai wani abu ajihu da kuma yan abubuwa da aka aje. To sai zama kar ta yadda ta aje wannan al'amarin, ko da labari take ji ina ne ake maulidin sai da Khadija ko su waye, ba sai wanda ta sani ba. In dai raya al'amarin sai da Khadija, sai ta ba da gudunmawar ta a ciki, ta kaddara cewa babanta yana kallanta duk juyin da take, yana ganin duk abin da ake. Duk wanda ya bar duniya, musamman mumini, komai ake yana yi. Masu ƙaramin daraja su ne wanda ake bari su zo gidajensu duk daren Juma'a, masu ƙaramin matsayi kenan. Amma akwai bawan Allah da duk kullum sai ya zo ya ziyarci, ya yi duba, ya ga gidansa, ya ga iyali yanda ake a ciki, sannan ya yi tafiyarsa ya ƙyale su. Idan ana cikin wani yanayi, to ta iya yiwa ya zo wani in ruhinka ka yi bacci, sai ya zo ya samu ruhinka, tunda yanzu ruhinka zai iya fita da jikinka a kai inda ake so a yi magana, a yi magana ya dawo. In ka farka ka ce, mama, yau na yi mafarki da baba ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. An lura? To ga kaman haka. Saboda haka mu ci gaba da lura da al'amarin abin da muke. Amma wasici, in aka ce an yi wasiya, to ne a kula da ita, a kiyayewa mamaci haƙƙin wasiya. To insha Allah mu ƙara karanta masa Fatiha da Inna anzalnahu, da mu da shi da iyalin da ya bari, Allah ya saka mu cikin ludufin sai da Zara salamullahi alaiha. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalna fi lailatul qadri ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu malaikatu ruhu bi idhni rabbihim kullu amrin salamun hiya. Mu karanta kul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya kai masa ita a matsayin saukar Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kul huwallahu kafa ɗaya a matsayin izu 20 take. Saboda haka in kai kafa uku kai me izu 60. To duk wanda aka karantawa a fida'u, Allah zai bashi ne a matsayin an sauke masa Qur'ani. To mu karanta ta adadin mu nan kowa yayi sauka ɗaya. An lura? To Allah ya kai masa ita a matsayin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Mu karanta kul huwallahu kafa uku da bismillah. Duk wanda ya bar duniya tun daga Adamu zuwa yau, Allah ya bai kowa a matsayin saukar Qur'ani. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Mun karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah, mu ma Allah ya karɓa mana ita a matsayin saukar Qur'ani, ya biya mana bukatun mu ranar tafiya lahira. Kowa irin mutuwar da yake so yayi, Allah ya biya masa. Na san wanda nake so, kin san, ka san. Kowa irin mutuwar da yake so yayi, Allah ya biya mana bukatun mu akan ta. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayatul Kursi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغسله بالماء والثلج ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا، تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ara mana littafin ziyara ko sai mu rufe da ziyara ko. Bismillahir rahmanir rahim. Okay, akwai fasara ko? Sai mu fara fasara sai mu rufe. To yanzu mun yi wannan yawwa a daidai na riƙe kuwa yawwa. To insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi wal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasaratu mastata'at wa dafa'at anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril وبلغها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. To satin da ya wuce mun tsaya inda aka ce mana abin nan wadda ta taimaki manzan Allah, aminci Allah ya tabbata a gare ki yake wadda kika taimaki manzan Allah a shugaban annabawa, wa nasararhu, ta dafa masa, ta bashi nasara kama ansar ko masta iya ƙarfinta, ta ƙura maneji a wajen tallaba manzan Allah wa bal abin nan wa dafa'at anhu al'ada, kuma ta ingije masa makiya. An lura manzan Allah ya fi ƙarfin rance saboda me? Tana da shi. Ka gani ko? Makiya duk wani gefe in suka bullo sai da gare take maganin su. Ka gani ko? Kuma makiyan na hatta na cikin gida, an lura, shi yasa mafi yawa in an yi abu sai ya tuno da ita sai da gare kubra. Sai ce assalamu alaiki ya man sallama alaiha Jabra'ilu, amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ke wadda mala'ika Jibril ya zo ya ce mata assalamu alaiki. Ai yana zuwa da sako, ya ce Allah ya ce ka ce ana gaida Khadija salamun alaiha. To yana zuwa ma gaba gadi Allah ya turo shi wajen ta. Ila wani ya ce kai kana da mai ita ma annabi ya ce to dai gashi dai. Sallama alaiha Jabra'il, mala'ika Jibril ya zo ya mata sallama, wa ballaga hassalamu, ya isan mata da gaisuwa min Allahil jalili, daga Allah maɗaukaki. La ilaha illallah, salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Fahani allaki, ya ce congratulation kawai inji annabi. Ka lura, fahani allaki din shine congratulation kawai, shikenan an gama, kowa ya san me ake nufi ko.
To ban san me zan faɗa da Hausa ba, tunda na ji ana faɗa da wannan yaren na Gwarawa, kuma kowa yana gane me ake cewa da congratulation me take nufi. To haka ya ce shine wanda yau muna ta yawwa shine Hausa ko? To muna ta yaki murna ba ni allaki, muna ta yaki murna zai da Khadija bima aulaki Allahu min fadl, da abin da Allah ya fifice ki da shi, kuma aulaki ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe, kafin ki ba a yi wa wata ba sai ke. Kin gani ko? Min falal, na daga falala. Wassalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatu. Amincin Allah ya tabbata a gare ki da rahamar Allah da albarkatakun Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine ƙarshen ziyara. An riƙe fasara gaba ɗaya duk da muka yi. To Allah ya sa wata ran mun ce wata ta taso ta fassara mana abin da ya shafi ziyara sai da Khadija za ta fassara. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya mahaifiyar Sayyida Zahara. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya matan shugaban mursalai, mursalai ma'aika kenan da Hausa. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya umma mahaifiya. Umma walidatu ita ce mahaifiya, umma ita ce mai ba wannan kun ga yadda ta yi ɗanta aiko. To shine wannan umma ɗin mai taro mutum, shine ma'ana ummu wadda take taro mutum ta rungume shi ta riƙe shi da wanka ko ba wanka, duk halin da in ya rugo ya fito da ya kwata ɗakal ɗakal ya to taɓa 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 riƙe shi kamar wani yaro da sani ayan baba in ta ɗauki ta ji lema a ƙafa, sai lema mai wannan a ƙafa, ya ce fata ce. An lura fata ce, amma ta rungume abin da duk da fata ɗin fata ce ba ya tsallake. In ya zo kawai bi zai jiki fata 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 ya wuce. An ce me wannan aka ce fata ce, ka gani, amma ta ɗauki abin da ta riƙe saboda menene? Abin nan ta ummuhu bir rahama. To ya ce ya ummu Fatimatu Zahra wadda ta rinka lulluɓe sai da take taro ta sayyidat nisa alami, ita kuma Fatima din shugaban matan talikai, ko ita sai da Khadija ita ma din sayyidat nisa alami, ita ma shugaban matan talikai ce dada duk ɗaya. Assalamu alayki ya awwalal mu'minati, amince ya tabbata a gare ki ya farkon nafsul mu'mina. Na fassara wancan ko da nafsu ko ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i, rai da ta fara imani da Allah da manzan Allah ita ce ta farko, ba wani batun maza da mata, dukkan ita ce ta farko. Malam ka aje hasada hannura. Assalamu alaiki ya man anfaqar malaha, amince Allah ya tabbata gare ki kewar da kike volunteer dukiyarki, shi ma in baki shi ta ciyar da dukiya gaba ɗaya. An lura fi nusrati sayyidil anbiya, cikin taimakon shugaban annabawa, wa nasaratu, kuma ta dafa masa, ta taimake shi, ta bashi nasara. Mastada'a iya ta ƙura maleji, ba wai gwargwado ba, a'a ba gwargwado, a iya iyawa. An lura kuma wadafa anhu al'ada, ta tunkuɗe masa maƙiya. Assalamu alaiki ya man sallama alaiha Jibril, amincin Allah ya tabbata a gare ki ya wadda mala'ika Jibril ya zo ya ce mata assalamu alaiki. Wa ballaga assalamu, ya isa mata da saƙon gaisuwa daga ina? Min Allah jalil, daga Allah madaukakin sarki. Fa hani allaki, muna taya ki murna, haka ne ko da Hausa? Bima aulakillah, da abin da Allah ya bibita ki da shi min fadlin na falala. Wassalamu alaiki, aminci ya tabbata a gare ki, wa rahmatullahi, da rahamar Allah, wa barakatuhu, da albarkatakun Allah. To wagga ita aziyara sai da Khadijatul Kubra a wajen dakaran sai da Khadijatul Kubra. To insha Allah nan za mu yada zango, da yake ba a ba da dama an yi tambaya ba a karatun da muka yi. Muna iya tafiya an wadata haka? Na'am, ko kina da magana? Yawwa, to bismillah.
Idan yanzu mutum aka yi wani magana.
Na'am.
To maganan kuma idan ka gaya gaskiya yana zai ɗan tada fitina. Idan kai ƙarya da alhaki ko ba alhaki?
In na yi ƙarya? Da alhaki mana. Ok. Da alhaki in na yi ƙarya, in dai ni ne, amma wani ban sani ba. An ce wai inda wani ya je ya rawa aka bashi kuɗi. Yawwa, akwai ni in na yi ƙarya da alhaki, amma wani ƙila in yayi ba yi da matsala. An lura? To in aka faɗi magana ko ya zamanta na cewa in mutum ya faɗa ta tada ƙura, ko kamar wata ce kina tare da ita ƙila, ko sai ta ce da wace wata daga ciki, ina wancan mai warin safa, ita ba ta wanke safar ta kullum yake ji warin tana ta wari, ko kin ga ai gaskiya ta faɗa, ko in ke je ke gaya mata ai gaskiya kika faɗa, amma za ta tada ƙura. Kin ga wannan ma ai faɗa ce ko? Ko kuma akwai abin ma da yake na alheri ne, amma wani bai so ya ji an faɗa, ko je ya ce ke yawanci ba ta makaranta ba, eh ana can ana ta murna, yau aka kawo mata kuɗi an sa mata rana, ita kuma ba ta so a ji. Gaskiya aka faɗa ko ba gaskiya ba?
Amma ba ta so a ji. Tunda kika faɗa, kin ga in ta zo duk abin da ta yi, kin ga wa ya jawo? Kin ga ita ta jawo da ta faɗa ko? Ai nan duk ba da ta faɗa din. Yawa ki ne da ke kika ja kanki kawai ta kalle ki, ke ni kika rena. An lura? To kamar haka misali, amma ina so ki dan ƙara min bayani. Shi abin kamar me? A misalin da ne yayi kama da abin da kika faɗa?
Ko me ke nufi ƙarara ki?
Kamar da yanzu wani ƙawarka ta janyo, ƙawata ta janyo ni. Mu uku ne. Sai ta gaya min magana, sai ɗaya ta ce ni aka ce. To kin san in kika gaya wacce ɗin
Eh, akwai matsala. Sai ki ce mata inda da yake ce mata inda buƙatar ta sani ki sani. Da ta gaya mana ne gaba ɗaya ai. Tunda kike ga ta yi haka, ai sirri ne, amana ta ban. Kina so in ci amana Allah ya ƙona ni? Kin lura? Ina zuwa. Shi yasa aka ce mana wannan abun an hana shi. Idan ana zaune cikin jama'a, kun lura, a ƙa'ida ta tarbiyya, idan ana zaune cikin jama'a saboda tsarguwa an hana cewa wane zo ina da magana. Kun lura? In dai an riga an zo, ba ana da waya ba? Kowannen kalma ma ki ce ina da magana amma zan kira ki, ita ma ba ki faɗa. Kin lura? Kake faɗa, ki bari ai tunda tana da lamba sai ki kira. Akwai wata baiwa Allah ko maman mu ta ce tana so ta yi magana da ke. Wannan gaskiya ce kika faɗa? Kin ga ai ƙarya ne ko? Ba maman ki ce za ta yi magana ba. Amma me yasa kika faɗi wannan kalmar? Saboda tasliyatin nufusu sauran waɗanda ba da su kika yi magana ba. Sai kika yi amfani da wannan jimma. Mamanki kina nufin zuciyarki. An lura? Yawwa, mamata tana son ta yi magana da kina nufin babaki, ai zuciyarki kenan. An lura? Tana son za ta yi magana da ke. Kin ga in kika faɗa haka, la hala baki da wata matsala. Ko kuma wata baiwa Allah rannan ta zo ta tambaye ni tana son magana da ke. Ita ma wannan baiwa Allah din duk kina nufin da zuciyarki ce. An lura? Amma ba za ki ce ke ce kai tsaye saboda yanayin kiyayewa ba a so. Shi za ka ga kamar mafi yawa akwai wata rana Malam Kanawi ne ina jin ya kira wani ɗan uwa gefe za su yi magana a wajen ta'alim. An lura? Ya ce suka za su yi magana, shi kuma mutum irin mai ɗaga murya nan ne. Malam Kanawi ya gaya ce eh okoro makollo ya ce a ya mu koma cikin jama'a. An lura? To ba a san kuskus gaban jama'a saboda kaucewa zargi. Gurin zama na zargi ba a so mutum ya zauna. Aiki na zargi ana so mumini ya guje wa kansa. Magana nau'in wani action da in kai zai ba da zargi, duk wannan ana so mutum ya ko da kallon ido ne a yi magana. Ko wata ta ce in aka ce ana da tambaya, sai wata ce eh ina da tambaya, ki kallo ta ki haka ta ce kin ga da ita kuke kenan, kila ma ke ba da ma ita kike ba ko. To duk irin wa'annan abubuwa duk mutum da yake yaki kai kuma in an yi sai ka in zuciyarka ta ce da kai ake, ka ce ƙarya kike. Ai uwa ta ce yanda ni ba zan mata ita ma ba ta yi ba. Sai ki auna kowa da kanki. Idan kaga mutum mai bala'in zargi, to yana fassara mutane ne, yana wa mutane kallon yanda yake ne. Muminai suna wa kowa kallon yanda suke. Yanzu misali, me yasa sai duk mutumin da ya je gaya magana sai ya yarda da ita? Ya ɗauki kowa irinsa ne, ba zai ƙarya ba. Me yasa Malama Zina duk wanda ya je gabanta ya ce mata malama kaza kaza, wani kaza yake, wance kaza yake, sai ta yadda? Dan me? Tana wa kowane buraza kallon irinta ne, ba zai yi ƙarya ba. Take nan ma tana iya hukunci ta ce amma bai dace ba wane ya haka, bai dace ba. Tana ma iya bugo mawa in tana lamba ta ce me yasa kai kaza, sai in ka ce ne wallahi malama yanzu nake jin wannan labarin, sai ta ce kai dama akwai masu ƙarya a cikin yawwa. To al'adar mumini yana kowa fassara irin tasa, akasin mumini shi ma haka kuma yake wa kowa fassara irinsa. An lura? To saboda haka in ta san ita yar gulma ce da kin kama kunna wata ke ko iya haka ma kika ce baki magana ba, ta ce da ni kuke, kuma wallahi za a yi ta, bari mu bannan, bari a zaga bayan layi, na ji uban da kika gaya mata ko ta riƙe ta uban me ta ce miki. An lura? To magulmaci ya ce in kika tazar guda ban kun lura. Amma duk da hakan ba a so a yi din in case ba ma wai dan ki gwada ki gane wace ce magulmaciya wace ce mumina ba. An lura? Amma da in so samu ne, zannu bil mu'minina khairan, wannan shine a slogan din da manzon Allah ya ba mu, ya ce mu zartar wa muminai alheri.
Ana ko da magana ta kama.
In ta kama ai ana zuwa ne gaban jama'a sai a faɗa. An lura? Misali idan ta ce na ji wanta ta ce tana da 200 da za ta ban, wallahi da na roƙe ta. An lura? Kin ga wannan ai Istifhami ne da miji ko? In ta ce me ta ce? Wallahi ta bata karya bai ta ga 200 a hannun ki ko la haba wance ai kin fi ƙarfin 200 in gwa duka ma. Ni na kin lura kin ga wannan ai ba matsala ba ne ko? Yake ca ta da wallahi ina da 200 a wajen ki, ko kuma ca ta wallahi tallahi ta yi sabon hijabi. Da ta san ba dan kake ce ta miki wulakanci ba, da ta kawo miki wannan ɗin da take da la ki kawo min wallahi ina kin ga irin wannan ma ai maganganu ne ko? To sai ku kaddara irin wannan ne ma ta faɗa. In ke ga wata ta yi kurkur ko sai ki kaddara wani abu ne kila take so ta ba da, kar ta ce kake ce ta rena ki, sai take tuntuɓa ƴar uwarta, ƴar uwarki wai ya kike gani ina da wani yari a gida na daham, babanmu ya sayo min sabo, ni kuma bana son in saya, wance ina ƙaunarta, ko in na kawo mata ba da ce na rena ta ba. Ai kin san ana irin wannan abubuwan ko takalmi ko safa an canza. To kaga wannan ai duk maslaha ce ta rayuwa. In kin ga mace ta shawarci wace, in ta ce mata menene, ya ce a ca ta kaza, amma in ta ce miki me ta ce, ba ruwa na, ka a ce na haɗa rima. To ai kin haɗa ɗin, kin ga kin haɗa ɗin, kin gani? Amma ya aka yi? A'a, kina yi iya ce mama wane na ne ya ce, ko misali in kika ce saurayi na ne ya aiko ta da magana, ba ai an gama ko?
Ba za ta bincika ba.
Yawwa, kaga ba bincike, saurayi na ne ya aiko ta da magana, ne ta ɓoye, ko ita ɗin ma ya ta carab ta ce to ai dai saurayin ne kuma ita kaɗai ce in gaya ko kina so in ci amana ne in gaya muku ku duka. Kin ga wannan ma ai duk mafita ce ko? Ba sai an yi wani sababi ba kan ke kin cika mun kin cika zargi, to an yi din an yi gulma, zo ma an ƙara gaya miki wata. A'a, ai ba a so mumini ka ƙunsa masa baƙin ciki, baƙin cikin cikin kabarin ka yake tafiya, bakantawa mumini to tara duhu kake a kabarin ka, ka yi abin da za ga mumini ya yi basha ya yi dariya, yau to ka haskaka kabarin ka. Amma kana yin abin da mumini zai da ce da ni kake ko wallahi in na je gida ba da kinga harka ta ɓaci ko. To alhamdulillah, wannan shine malama. Ana
Sida akwai wani kamar sara da musamman matasa idan ana zaune kamar a group ɗin nan haka ana zaune.
eh eh
To wani an ɗauki sai ya ce ma wane zo muyi munafunci.
eh to kaga ai wannan wani munafunci ai abin da ba a so kowa ya ji. Boyayyen abu shi ake kira da munafunci. An lura akwai ƙarya tsarkakakkiya, akwai gaskiya mummuna. Akwai ƙarya tsarkakakkiya, akwai gaskiya mummuna. Yanzu idan wani kamar da na ce wannan da ce warin safa ko ai kaga ta faɗa da gaske ne ta faɗa miki, sai ki je ki gaya mata. In ke gaya mata ai gaskiya kika faɗa ko, amma kin haɗa rigima. To wannan gaskiyar take ba a santa. Ƙarya ita kuma kyakkyawa ita ce kin gansu kawai ba sa magana, sai ta yi miki ɗan kuskus, me ta ce miki? Sai da suka tafi ca ce wallahi tallahi ta rasa ya za a yi ku shirya da ita, ba ta so kuke gaba. Ta ce kuma ta san laifinta ne, ita ce ba ta da kirki ta ɓata miki rai, ta rasa ya za a yi ku shirya, ko ba haka ta ce miki ba? Ke ce kike zuƙi ta malli. To wannan kuma ƙarya ita kuma gaskiya za a rubuta miki, ai lada za a rubuta miki. An fahimci wannan magana? Ki yi ƙarya ki gyara tsakanin abokan gaba, ya fi ki yi gaskiya ki ƙara rura wutar su. An lura? Da cikin ganin wacce wai ba ta magana, to ni na ruwan dan ba ta magana, wa ya cutu? Eh, nan duk kuɗin mota ma nake cika mata. An ta faɗa haka ai gaskiya ta faɗa, amma in ke gaya mata za ta ji daɗi? A'a, sai ki ce ta yi wallahi tallahi ta san ita ba ta da kirki, har ta ƙure ki, kina da haƙuri, amma sai da ta kai ki bango yanzu gashi na hakkin daina mata magana, ita kuma ba ta jin daɗi. An lura? Ita ma da kin zagaya sai ta ce da nan ma kin tafi wancan take cewa tunda ta ga kin yi magana baki magana da ita ba, laifinta ne, ta san ita ce ta ɓata miki rai, amma da Allah ta ce in baki haƙuri, ai ba komai. Haka nan ke ba da ke faɗa ga ce ai ba komai, daga an haɗu sai ai dariya, ai basha, ai a ce salamu alaikum, aka ce ai ni ban ɗauki abin akwai ba, ce la ni ma haka ni abin ne diya da ni ma kaza. An lura? Kin ga kin yi ƙarya, kin gyara tsakanin su, kuma sunan ki ke maƙaryaciya ce amma ai aljanna. Ke maƙaryaciya ce amma ai aljanna. An lura? Kin fi mai gaskiyar da za ta je ta haɗa su a ƙara kauriya da rigima. To duk irin
Amma in ka ga sun shiryu sai ka zo ka faɗa musu ƙarya.
ina ai ba a tada wannan ballin ko
Sun lalace. Ai ba za a ƙara yarda da ke nan gaba ba.
yawa, ashe ma daman ba ke kika, ashe daman ba ke kika aiko ba ko?
An gina shi abu ne kawai.
Ai gaba ba za su ƙara yarda da ke ba.
Yawwa, ƙila in an zo za a shigo ko aji ko ƙofa za a fita, wannan ta bangaji wannan, wannan ta bangaji wannan, sai a wayo ai dama Allah ya tona miki asiri, ai ta ce mun ashe ƙarya ne, kamar ya ƙarya, ashe ke ma ƙarya ce, shikenan an koma da. To kuma yanzu ba wanda zai zo ya gyara su.
Ko kin je ya ce.
Gaskiya ne.
Kin lura? Amma za ki iya sayan abu a ƙashin kanki ki kai mata, ki ce daga wanci, ita ma ki rugo ki ce wance ce na je ziyara gidan sai ta ce in kawo miki wannan. Da an haɗu tana godiya tana godiya. An lura?
Ba wanda ya san me ya faru.
Tana godiya tana godiya. Na gode wa ni ma na gode malama, ai na ga sako, ni ma na ga sako. Ba shi kenan ba, ruwa ta sha. To duk wannan aikin na mumini ne, aikin waliyan Allah ne suke irin haka, kuma sun san hikima. Nan da na gaya muku ne ai dan ku, ai ku nan da duk ba masu gaba. Ma'ana in kuna da ƙawaye sai ku je ku ɗauki wannan aikin, babban aiki ne na gyara sulhun da tsakanin abin da ya shafi masu gaba, domin kwana 3 ne kawai Allah ya yanke musu sabis. Kun san ana yanke nefa da gidan mutane ko? Kwana 3 za ka yi kawai kana gaba da ɗan uwanka mumini, Allah ya yanke, an daina karɓar ibadarka, ibadarka an daina karɓa. To ina dalili? Kina mumina tana mumina, a ta zabga gaba, a ta zabga gaba, a haɗa ana huci kamar akuya ta haɗu da akuya baƙuwa. Kaga ana tara gashin ƙeya, ana zazzara ido, ana ƙara zankuɗa hijabi. Ce kai wannan kama ba sai tsoci ba. An lura? To kaga wannan masifar duk ina ta taso, me amfanin mu? Ana iya gama yanzu kowa ya tafi gida ya rasu. Yanzu wannan bawan Allah da aka gama mazahara aka je gida Allah ya karɓa masa, inda dan bai da wani a wajen ya. Kaga sai an ƙarshe jiya shi ya fasa mun nan, Allah ya kiyaye. Ko a ce nonon ɗinka a kumbura ya ce wanda ne wallahi kaga kuma ya rasu.
Kuma mutum sai ya ce ya yafe masa, amma dai yafiyan nan ba ta yi ba ko?
Dan ya yafu.
Amma kuma da in yana da rai ba zai yafe masa.
Eh mana, ai tausayi yana kama kuma an rasu sai tausayi ya kama rifika, sai ta kama mutum sai ya rangwanta ce Allah sarki ne. Yana iya ma zuwa kan kabarin sai ya ce na yafe maka ko? Amma ɗazu ba mun yi magana mai cutar da miji ba ko namiji ko? Ai na taɓa baku labarin wani mutum ko? Amma shi bai gane rayuwa da mace ba haka take ba, sai da yi wa amarya mai kyautatawa. Da ta kyautata masa ya tuna abin da wancan take ma, kawai sai aka ya ɗauki ƙaton inci ya fita bayan gari.
Kai.
Kawai aka gaya wajen makabarta. Nan na rijiyar lemo ne aka yi. Nan makabarta ta rijiyar lemo, eh, yamma nan. Kawai aka mutum ya je ya zage. Kamar yana bugun shinkafa yana dukan kabarinta. Matarsa ce da ta mutu. Bai san da tana zalunta da bai sai da yawa amarya. Da ya ga tana kyautata masa da wasu abubuwa daban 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 wanda ita wancan bai taɓa ma tunanin haka mata suke ba. Kawai sai ya ce kai ashe shegiya wancan cutar da shi yayi. Kawai sai ya ɗauki sanda ya tafi ya je ya sa kabari a gaba yana ɗirka akan ana yi haƙuri a haje ce don ubanta. Yanzu na ga ko mutuwa za ta yi ba a san iya cutarwar da ta yi masa ba. To amma kaga da ya haƙuri da hakan ya bi masa. An lura kuma jibgan nan ba sai ta ji.
Kai.
Allah yana jibga sai ta ji. Duk duka saboda mala'iku za su ƙara dukan ƙarfi. Daman tana cikin fishin Allah. Kuma ta cutar da shi ɗin da gaske. In ya jibga yadda ka san mota ta amma ya fi ƙarfin mota ta taka ko gini ya faɗo mata haka za ta ji. Ka gani ko? To kaga ina amfanin irin waɗannan abubuwan. Ai da mahaifi da miji da mata da uwa duk wasu abubuwa ne. Yanda ka san haƙƙin uwa yana bibiyar ɗa, haka haƙƙin mace yake bibiyar mijinta.
Akwai wanda aka ce.
Haka nan haƙƙin uba ko uwa yake bin mutum, haka nan haƙƙin miji yake bin mata ya ta bibiyar ta ita ma. To duk an ana yafiya a juna sai kaga an sami abin gannan.
Akwai ma wanda yake ta kuka aka tambaye shi me yasa yake kuka, ya ce ya ji an ce idan mutum ya mutu aka ana masa kuka ana ƙara masa azaba.
Mm.
Kuma matarsa ce.
To ka gani fa haka yana
An da ta tausayin ta yake sai aka ce me yasa kake ta kuka, ya ce na ji an ce idan ana kuka ana ƙara mutum.
ya ce kawai so yake ta sha wahala. Mun gani jama'a fa kuka mutum ya sa kansa kuka kawai dan wai dan kawai a sa ta kuka a can. Yana sharba kuka ce akai wancan ce ta mutu. Ita kake kuka eh dan me kawai ai mata azaba. To kaga irin wannan masifa da bai tai kama to Allah ya tsare mu, Allah ya gyare mana.
Kuma na tausayi ne. Gashi nan ya
Shi ai nasa ai tunda an rigaya masu bakin cikin kukan sai da Zahara su suka haramta kuka ga mamaci.
Ya abu da yasa ake kuka. Ma'ana idan kana yin na tausayi, idan ka rasa mutum, shi ya yake ji?
Aka ce eh eh shine na ce miki wanda suka kago wannan magana lokacin da sai da Zahara take ta kuka ne bayan wafatin manzon Allah, sai kagi hadisin ƙarya har suka ce su ta daina ta zaɓa ko ta yi da rana da daddare su mata ta yi musu shiru su yi bacci, ko in kuma da daddare za ta rinƙa ta zaɓa, ta ce ba ta zaɓi kowanne ba. Aka ce to wallahi ba za su yadda ba, kai Ali ka ɗau mataki ko kuma su ɗau mataki. Shine sai Imam Ali ya yi mata baitul huzna a bayan gari, can take wuni tana kuka kawai take zalla. To sai aka ce wai kuka mamaci ana ƙarawa mutum azaba.
Yanzu sai za Zahra ta ƙara manzo Allah azaba kenan. To wancan hadisin na ƙarya ne, 'ya'yan iska ne suka kawo shi, ba gaske ba ne ba. Kin lura? Yawa, ba haka ba ne ba, saboda a ci mutuncin sai da Zahra ne ta yi kuka sosai over iya iyawa. To wannan alal akalla dai shine abin da za mu kawo, mu kyautata wa junanmu, kuma in mutum ya cutar da kai in ka yafe masa akwai lada, musamman shi abin da ya shafi zamantakewa, musamman su mata, musamman dai a mata ba a samun matsalar ga maza. Mata suna da matsala abin da yake faruwa, abin da ya shafi daura shahariya. Mafi yawa wasu sun fi zama masifaffu lokacin daura shahariya. An san daura shahariya? Ba zama ne ba? Daura shahariya? Na'am. Akwai lokaci da yake sa mata an ce zo mu sallah, ta ce ba ta sallah.
Shi a ce wani lokacin daula?
Shi ne ake kira da daura shahariya. Ana faɗarsa ne a zamanancen addinance. Ko maimakon wani ɗan dauri ne aka ce yau baka azumi, ya ce haila nake yi. An lura? To wanda na fito muku da abin fili. Yawa, an ji ko? To kamar ina haka, to ana kiranta da daura a littattafan ma fi iyo zaga, kamar wani littafi na gani na tarbiyyar mata nan muka gani. A Fodiya lokacin da muna karatun sassan, inda aka ce daura shahariya ana nufin bin wata. An lura? Ana da Hausa shi ma kaga Hausa ana cewa bin wata ko? Ko menene ma akwai sunaye kala kala. To amma dai a ilimance a makaranta in muka ce daura shahariya daga yau, in mace ta ji mun ce daura shahariya, to ana nufin lokacin da mata take samun kansu ba ta haila. To nan gab din aljanu sukan samu sai su zo su shiga mace. Ita ma in ta ajiye tarbiyya ta gidan annabi, kaga a mazhabin albaita ai mata in suna haila ai ba sa sallah ko? To amma a mazhabin albaita aka ce duk lokacin sallah mace ta yi alwala, ta ɗauki carbi ta zauna tana zikiri a madadin ta yi sallah take, kuma wannan space ɗin da aljanu suke samu su zo su shiga mace wuf, tana cikin najasa, ta ƙi ta sama wa kanta ɗahara. To kuma da wannan daman aljanu suke samu, su zaman ƙazamai ne. Shi yasa jiya da aka yi maganan hirzi a ban ɗaki, oke a karatun maza ne ko? Na ce ai sai ya ce daman nan ne a hirzin ma ya fi amfani tunda a nan aljanu suke. To mace da ta zama ƙazama sai zo su tattare mata daidai da dauɗa ta kafa.
To hirzin ba a shiga ban ɗaki da shi?
Ana shiga. Shine sai da ce ai nan ya fi amfani, ana shiga da saboda irin waɗannan abubuwan. To idan mace tana wannan yanayin, to ana samun wannan ɓacin rai, kuma ko da ma tana wannan wazifar yanayin ɗabi'arsu tana canzawa. Wasu ku duk ƙila ta iya yan Nasir ƙila shine zai iya ganewa ko tunda ya yi aji na ɗaya da na biyu ko to haka. To haka kawai mace kai da ka dawo daga ko kasuwa ko wajen aiki, an zuba min ruwan nan, na zuba tun ɗazu, to na ce ma na zuba, yawwa. To da an bibiyan ba ni kadar ba, daura shahariya ta zo. Inda gaji mace sufofinta ya canza, ta dawo komai a tsaitsaye, gaba ba gaba, to kai kuma wannan lokacin sakowa za ka yi, kana ma iya sara mata ranke ya daɗe, sai ta ce wallahi ka bari. An lura? Dan ka sara mata sai kaga ka san kanta kenan ko? An ce in ka gane kan mutum ai zama da shi daɗi gare shi ko? To irin lokacin daura shari'a wanda bai san mata ba, duk in ta zo mace tana canza ta zama masifaffiya ko a zo gida a ce wance ta tsoka, ai wance ce ta tsokane ni. To su ma a kansu sai su dage su fahimci juna. Duk lokacin da ake wannan halin, in ta miki wulakanci ko gadara ko wani abu ko zubar da shara tsakar gida ko kaza bajajjara gida, a ce wance ya zaki haka, ce an yi din inda mataki a ɗauka. To ke kuma za ki biye mata saboda kina abokiyar zaman ki, ki ce wallahi eh, ta ce matso din, sai ga an lalubo kujera da waye. To kin ga ba a biye mata haka. An lura? In ɗaya ta saba da ɗaya, to sai ɗaya ta sauko. Yanda ka san mijin zai sauko, ke ma sai ki dage ki fahimta, ku fahimci junanku. Duk lokacin da kika ji ɗayan ta kalkalo miki, to ba sai an abin gannan ba. An lura? Kuma ana amfani da wannan abin da ake sa akan farce. An lura? Jan farce ana amfani da shi, mace ta sayinin ne a gida su gane. Duk akwai irin wannan abin da fa a cikin abin da ya shafi yan uwa. Da kun gama sista ta zo ko makaranta da wani abu da jan farce a hannayenta, ba ma za ku ce mata in za ku yi sallah ta tashi ta yi sallah ba. In wasu sun manta yanzu duk kun gane. Da ta kankare jan farce nan, to la halau, kada ma ku ga ko bata ɗau Qur'ani ba, ko a aji ne, ko shi mai koyarwa, ko in ba a sa safa ba, ko kaga jan farce ai za a gaji da an gani. To kada malami ya ce ke dan wulakanci, ka san wani malamin ba shi ko matan aure ne sai ya musu faɗa ba ruwansa.
Na cika ya za ku ni za ku mata aure ba haka kawai ya tara sa gaba ya kama zabga masa faɗa. To duk irin wa'annan abubuwan su al'amari na mata duk ana ɗaga masa kafa ne a yi musu rangwame haka da rukusa, saboda raunin da ake faɗa da gaske ne akwai shi. To amma ya fi samuwa irin wannan lokacin. Shi ma aljani ya fi amfani da wannan damar, sai ya zagayo in kina wasa da zikiri da alwala da zama da tsafta, kawai wuf sai ya zo ya dira, sai ga lokaci guda mace ta zama abin da ya shafi masifaffa, ta kama faɗa. To sai a ɗaga musu ƙafa. Kun lura da wannan abin da nake faɗa? Ka san akwai hata a ƙawaye, baki san mace yarinya ko ƙawarki ce baki san ta da faɗa ba. Kawai rana ɗaya kun haɗu wajen wance salamu alaikum ce ba za a gaisa ɗin ba da ke yau. To mene mata ma oho. To sai ki kaddara, sai ki ɗan bibiye ta a hankali, ila za ki ga tana cikin wannan yanayin. To wannan dai daɗa duk muna kawo abubuwa ne da yake makaranta sai da Khadija ce ko akwai abubuwan da ya kamata a ce mace ce ma take faɗa ba namiji ba. Akwai wata dirasar da ya kamata a ce mata ne a junansu kawai za su yi kayan su. Idan ya kama ilan larurat ne dole sai ya zamo sai maza su faɗa. An lura? To in case duk wanda ta ji wannan in ta riƙe, sai in ji inda kika samu mata ke kuma kin zama mai ɗora su a hanya. In kuma namiji ne sabon aure bai san halin mace, ana wani lokacin a ana rigima. Dan wata ɗaya ka yi ka ga yarinya daga zuwan ki wata ɗaya za ki fara min, ki fara zazzare min ido, ba ki san cewa eh ni dan takwando ne ba. To ba haka ba ne. Ka san wani sai da amaryan nan bai san daura shari'a kuma ta zo ba a wata ɗaya, sai ga ta fara zazzare mai ce wallahi tallahi ashe ba dama ana faɗa ku fa duk eh mutanen banza ne. An lura? To ba haka ba, mutanen banza ba ne ba, yanayi ne, larura ce Allah ya sa dan kai ka samu lada an kai haƙuri. To wannan ai mana afuwa, za mu yada zango a nan ko? Yawwa, na'am. Bata malam ka sani ko ba zan kai rana ta yau ba, baɗi malama mu ji. Eh, insha Allah.
Malam, shi kamar wannan karatun bayan da za a yi mu sisters. Ya mu kaɗai ne mu ko da dai a ce ba a ɗauka ba a ringa wannan ɗin, saboda ni dai na yi la'akari da wani abu kamar shi ilimi irin wannan da bambanci ma hukunce hukunce da bambanci na shi'a da na makarantun islamiyya da Sosai da sosai, saboda ni na yi makarantar islamiyya da bambanci, sannan kuma karatun majalisi.
A sosai ma kuwa. Yawwa.
Haka kuma wannan karatun da ka kawo na san shi kafin shahidan majalisi.
Yawwa, wayo na haka ba.
Yanzu aka tara sisters da yawa, karatun zai yi karanci a cikin yawanci aka ga na islamiyya ne ake ma amfani.
Betin irin
Kaga ta yi abu haka. Sai kaga abun ne kawai dai an yi
Sai a hankali ko ka gani. To kaga irin wannan gyaran malama tana ba da shawara, wai ya za a buɗe karatun ya zama na sistoci gaba ɗaya? To ku wakilci sistoci mana. Eh, idan suka zo za a ce a'a. Na'am. Kaga eh in suka zo ai ba za a ce masu a'a ba ko? Yawwa. Sannan abin da ake wannan ai kaga fari ne ko? Ba mu sani ba nan gaba. Ai suna faɗa ɗin a waje su ce waya za a rinka karatu an ce hada na mata, su yaya aka yi ba su sani ba ko? To wannan ɗin da ake ɗauka yanzu wasu da kuke ji da gani sun fi ku amfanuwa da wannan. Yanzu tana can ta kasa ta tsare kawai tsume take ta ga an ɗora. In ta zo ta sa a gaba har kwafa suke yi. Mutum 5,000 To kun gani ma.
suke kalla live.
In mu ga mana mu ba mu 50 ba. Mutum 5,000 ne yanzu suke kallon wannan karatun da ake live ko kun gani ko? To saboda haka karuwar in aka yi ta da wannan mu muna yi. Da mun sani wannan abin da muke faɗa. Yau to kaga yanda tunda muka sani kuma gashi alhamdulillah ɗauka ake ana taskacewa duk za a gani. Irin wayannan ka'idojin duk yana da fa'ida dama a ce mata suna sani domin su ma kansu mazan ya zamo suna sani domin wata rigima duk ba za a yi ta ba. Kaga gaye ya dawo ya tada amarya ta ki girki haka kawai ko domin ya je abin da ya san ta fi so ya ci wance kai ina jin yau yan awaran ne suka motsa ko awaran za a je a sayo sai ta bangale da dariya. Wani lura eh.
Nan ma ya tambaya ki amma ba lokaci.
To kaga sai ya zamo sai mutum sai ya bangalo in awara take so ko wani abu da ya san ta fi so da ya zo ya gani dama ya ce to yau muna da baki kenan sai ya ruga inda canji a jikinsa sai ya je ya sayo mata abin da ta fi so. An lura sai je wanda ya sara mata ya ce yau na samu abin da kika fi so gashi na kawo miki. Sai ta duba ta gani sai ta ce na gode. Shi ma iblis ɗin kila ma ya ba wajen a lokacin amma inda za zai ce mata ya baki girki ba, ni wallahi yau ba zan yi tuwo ba, ni na gaji da shinkafan nan, wai ga kullum da faduka Kai makaronin na yanzu baka gajiya da shi, ni wallahi wannan makaronin da ya ishe ni, ni kaza kaza ma. To kaga umman da bai san halin mata ba ne sai ya ɗauka abin nan, ya ɗauka ta bakin na zugo, ya ɗauka duk iskanci ne, kuma ba iskanci ba ne ba. A yanayi ne ya same ta na damuwa. Wata lokaci tana shiga wannan lokacin take fada cikin damuwa, kowa ma haushinta take ji, ba mijinta ba, ba ma mijin ba, kai kanka, kowa ma, ba wai kishiya ta in tana da kishiya ba, kowa ma haushinsa take ji. To ka ku da kuke zaune gida tare, in kuka fahimci junanku, in daura bata haɗa ku lokaci guda ba, kaga in wannan ta ga wannan tana cikin fushi, dama sai ki ƙyale ta ma, ba za ki ma damu da ita ba komai. In share gida ne ki tashi ki share, ban ɗaki ki wanke, waye duk da aka waye gari ke ga da sassafe ta fito ta kama shara, to ke san ta sauka. An lura an sauka yanzu da bai bai sai sabon wata kuma. Wannan kuma larura ce Allah yake kawa. To ke ma sai ta la'akari da nake duk lokacin da ta yanke cikin damuwa da halin taɓanika ga sarki, to ita ma sai ya zamo ta ɗauki mataki. Kaga duk irin wannan ai rayuwa ne da za mu gyara zamantakewar mu ko shi ko da miji ya riga ya sani, kamar yadda na faɗa. Shine abin da malama take faɗi, ya kamata a ce an sani wannan ɗin ma duk da akwai shi a makarantar abin da ya shafi a islamiyya ɗin duk da ake yi. Wani abin ne dai ba a fito da shi kusan sosai. Ka san wani lokacin in aka ce 'yan mata ko ɗi 'yan mata ne mutum yake karantar da su, ƙila wata ma aka yi wani darasin ba ta taɓa ji ba tun da take, sai ta je ta ce malam ma ɗan iska ne. An lura? Sai ta je ta ce ɗan iska ne wannan malamin, kin ji wai magana wai haila wai kaza kaza. An lura? To kaga dai irin wa'annan abubuwan in akwai wa'anda suka san abin da suke, shi yasa ake ware abin nan seniors a cikin ɗalibai, sai a sanar da su wasu abubuwa mata, sai ya zamo sun zo sun kuma suna gaya wa sauran yan uwansu.
Sun ba su su.
An lura? To wannan dai al'amari ne, an ce mana la haya'a fi talabil ilmi, ko babu kunya a batun neman ilimi. Ba wani batun cewa kunya nake ji in karanta kaza ko kunya nake ji ai kaza. A'a, in kai haka kuma ka ci amanar ilimi. Shi yanzu wannan da ka bari baka gaya masa ba, in ya je ya yi wani abu wanda da inda ka faɗa ba zai aikata wannan ka tobarar ba, to da hannunka a cikin alhakin. Saboda haka mu sai mu rinka kiyayewa, tunda nan makaranta sai da Khadija ne, kuma da ƴaƴa ne a gaban babarsu muke a makarantar babanmu ko yawa. To saboda haka sai ya zama ana kiyayewa. Malam Badaru, ashe kai ka ce live kasa muke cewa muna karatu, kaga shi yasa nace da khas ne shine sai in faɗa. To kaga wannan ya tashi daga Eh, sai a yaya.
To mu sai a yaya. Yaya da su.
Su ma a ringa faɗa.
Su da yake cewa iyayen ta ce ita su yaya.
A'a malam, ai su ma brazo yana da kyau a ringa faɗa.
Ba fa burazu ba. Tambaya ta yi.
Okay.
Su a yaya da su in ku an muku.
Yawwa.
Nake nufi kenan.
An lura?
Can kallo ita take yi, take su a yaya da su.
Kun lura? Tun da yanzu already tana gani.
Dama malam, yanzu da nake cewa zan bayar shawara su ma burazan a ringa faɗa musu.
Bata fahimta ba a san shi.
Kin lura? Ita Fatima abin da ta faɗa, magana da wannan ta yi cewa mu a yaya da mu. Eh, kin lura? Yawwa, to kaga ta gane ta abin. Ita bata san su kike kokawa ba.
Kin gane?
Yawwa, bata san kuma ke.
Kamar irin yanayin da mata suke shiga, yana da kyau su ma a ringa faɗa da su, kamar yanzu ka kawo misalin aure wata ɗaya.
Kin ga bai sani ba dama, kuma ya zo ya tadda ita a daura shahariya, kuma definitely ɗaiɗai ce wanda ba ta faɗa wannan halin.
Malam, Wani ya zo waje na ce amma matar shi test ɗin juna biyu.
ɗaiɗai ce.
Kawai tambayar da na fara mai anan zan gane in ma tana ciki za a sani, in ba ta da ciki za a sani. Sai na ce mai tana haila, sai ya ce min me haila. Wallahi malam.
Ka gani? Ka gani ko? To kaga fa ka san akwai kwakyariya. To kuma abin da zai baka mamaki, kamar yadda malama Fatima take faɗa, hatta a cikin yan uwa ɗin ana samun irin wannan wanda za ka yi.